Tawagan Hausawa na birnin cinikayyar ƙasar Jamhuriyar Kamaru Duwala ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin Hausawan Duwala da kewaye Alhaji Adamu Usaini Labba na biyu ya jagoranci al'ummarsa domin miƙa murna ta musamman na babban kujera wanda Umaru Hammajoda ya samu na Darakta Janar na kamfanin Socadel wanda a da can ta zamto Eneyo, kuma shine mataimakin darakta janar na kamfanin, amma yanzu ya samu dama na hayewa kan kujeran darakta janar din a faɗin ƙasar Jamhuriyar Kamaru, wanda ya kaddamar da al'umman da suka halarci gidan nasa domin yi masa murna. Alhaji Muhammad Yakubu ya kaddamar da kowa da kowa da kuma irin matsayinsu a fadan mai martaba sarkin Hausawan Duwala da kuma cikin Duwalan gabaki ɗaya. Malamai, 'yan siyasa da kuma masu unguwanni su ne suka rufa bayan Alhaji Muhammad Yakubu. Ya nuna farin cikinsa anda ya yi wa darakta janar ɗin bayani filla-filla kan al'ummar da suke lale marhaba da wannan kujeran da ya samu. Haka zalika waɗanda suka halarci wannan taron su ma sun nuna nasu godiya. Shi ma darakta janar ɗin ya yi wa al'umman Hausawan bayani anda ya ce wannan kujera ba tashi ba ce, tasu ce baki ɗaya, kuma yana buƙatan addu'a daga gare su domin gamawa lafiya da wannan matsayin da ya samu. Ya ce ya san dai Hausawan birnin Duwala ɗin suna tare da shi kuma shi ma yana tare da su. Sannan an gudanar da addu'o'i na musamman domin yi wa darakta janar ɗin fatan alkhairi.
Merci, Alhaji Yakubu, monsieur le maire, d'avoir coordonné une telle initiative qui est basée sur la fraternité, sur la cohésion et surtout sur la volonté de vouloir apporter ce soutien dont nous avons besoin pour qu'ensemble, nous puissions répondre de manière efficace à cette lourde responsabilité que le chef de l'État a voulu placer en moi. Merci, Majesté, une fois de plus. Merci à tous les frères ici présents. Mais au-delà de cette fraternité, je veux tout simplement dire merci aux Camerounais, merci aux frères que vous êtes, pour que ensemble, vous l'avez dit, que je peux compter sur vous. Et soyez-en rassurés que je ne pourrais faire autrement que de compter sur vous. Parce que c'est une mission qui est immense, avec des enjeux colossaux.
Énorme, énorme.
Donc, je veux devoir m'appuyer sur vous pour pouvoir relever ce défi, ce défi collectif, ce défi national.
Alhaji Zakari Usaini Adamu Labo shi ma ya tofa albarkacin bakinsa anda ya nuna farin ciki na irin yadda al'umma suka yi tururuwa domin yi wa sabon darakta janar ɗin fatan alkhairi. Ga abin da yake faɗa a yayin da tashar Bakandamiya TV ta zanta da shi.
C'est juste une visite de félicitations, étant donné, voilà, compte tenu de cette promotion que vous avez eue. Il s'agit effectivement d'une promotion méritée. Et donc, nous sommes là pour vous manifester, n'est-ce pas, nos félicitations et par la suite aussi manifester nos remerciements envers le Seigneur Allah du fait que vous soyez, n'est-ce pas, dans ce poste prestigieux, parce que voilà, il faut bien préciser que ce n'est pas donné à n'importe qui. Il s'agit d'une structure vraiment importante aux yeux des Camerounais et Allah vous a choisi pour, n'est-ce pas, diriger, n'est-ce pas, la destinée de cette entreprise. Nous sommes là pour vous témoigner, n'est-ce pas, notre présence, notre soutien, afin que vous sachiez que voilà, vous avez vos frères qui sont là depuis fort longtemps dans cette ville et qui sont prêts à vous accompagner dans votre lourde mission.
Haka zalika jagora kuma hamshakin ɗan siyasa a ƙasar Jamhuriyar Kamaru Alhaji Muhammadu Yakubu ya yi bayani kan wannan ziyara da suka kai gidan darakta janar na kamfanin Socadel na ƙasar Jamhuriyar Kamaru wanda suke ba da wutar lantarki a faɗin ƙasar baki ɗaya har ma da ƙasashen ƙetare. Ga abin da ya ce.
Mun zo gidan general manager ɗin kamfanin wuta na ƙasan Kamaru gabaki ɗaya, Umaru Hammajoda, Wanda Allah ya bashi wannan matsayi, mun zo na farko mu gode wa shugaban ƙasa da ya bashi wannan matsayi, mu gode wa Allah, shi ma mu yi masa murna, mu kuma nuna masa goyon bayan wannan community namu a cikin wannan birnin Douala, wanda muna roƙon Allah, Allah ya bashi nasara, wannan nauyi mai ƙarfi, Allah ya bashi nasara.
Da fatan dai za a gama lafiya da wannan babban kujera da aka samu. Mu dai addu'a muke cewan Allah subhanahu ta'ala ya kare ya kuma tsare irin abubuwan da suke gaba. Mama Awal Garba, Bakandamiya TV daga ƙasar.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم اجعل خير أمورنا آخرة وخير أعمالنا خواتمة وخير أيامنا يوم لقائك يا رب العالمين.
آمين. آمين.
اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
اللهم آمين. Allah jaɓu, Allah hokki.
Spirituel d'un musulman, ce sont ses prières, les invocations, qu'Allah a créé toutes ces invocations, nos prières, nos supplications. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك مجيب الدعوات. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
وتب علينا إنك أنت الجواد الكريم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
آمين Allah jaɓu.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.